Sojojin Jamhuriyar Nijar waɗanda suka yi juyin mulki a ƙasar suna ta ci gaba da yin ayyukan samar da kuɗaɗen da za su shigo cikin ƙasar, kamar yadda muka samu wannan rahoton da ɗumi-ɗuminsa wanda ke cewa sojoji sun ƙaddamar da babban bututun ɗanyen mai daga Nijar zuwa ƙasar Benin, kamar yadda Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce za a yi amfani da kuɗin da aka haƙo fetur ɗin wajen tabbatar da ci gaban ƙasarmu mai cin gashin kanta. A cewarsa, sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun ƙaddamar da gagarumin bututun ɗanyen man fetur wanda zai riƙa kai fetur zuwa Jamhuriyar Benin, kamar yadda gidan talabijin na ƙasar ya sanar a ranar Laraba. Bututun ɗanyen man fetur ɗin mai tsawon kusan kilomita 2,000 zai baiwa ƙasar Nijar damar sayar da fetur daga ƙasashen duniya a karon farko ta tashar jiragen ruwa ta Seme da ke ƙasar Benin. An ƙaddamar da bututun man fetur ɗin ne a garin Agadem na jihar Diffa mai nisan fiye da kilomita 1,700 daga Yamai. Kazalika, Firaministan ƙasar Ali Mohamed Lamine Zeine ne ya ce za a yi amfani da kuɗin da aka haƙo fetur ɗin wajen tabbatar da ci gaban ƙasarmu mai cin gashin kanta. An rufe iyakar Nijar da ƙasar Benin bayan takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a watan da ya gabata. Ministocin makamashin daga Mali da Burkina Faso, ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji kuma suke goyon bayan Nijar, sun halarci bikin ƙaddamar da bututun ɗanyen man fetur ɗin. Tun a shekarar 2022 aka yi niyyar buɗe bututun man, amma aka fasa sakamakon ɓarkewar annobar corona, a cewar wanda ke kula da shirin a hirarsu da kamfanin dillancin labarai na AFP. Kamfanin dillancin labarai. Sannan kamfanin fetur na China National Petroleum Corporation ne yake ɗaukar nauyin haƙar wannan man fetur ɗin na Jamhuriyar Nijar. Kazalika, a nata ɓangaren gwamnatin Nijar ta ce an kashe kimanin dala biliyan 6 wajen haƙar man fetur ɗin, ciki har da dala biliyan 4 da aka kashe wajen yin nazari kan gano fetur da kuma dala biliyan 2.3 da aka kashe wajen gina bututun man fetur ɗin. Ta ce wannan shiri zai ba da damar haƙo mai ƙarin mai ganga 110,000 a kowace rana. Tana mai ƙarawa da cewa nan da shekarar 2026 tana sa ran haƙo gangar mai 200,000 a kowace rana. Wannan dai ba ƙaramin aiki ba ne wanda ya kamata a jinjina wa waɗannan sojoji na CNSP waɗanda suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. Kasancewar a lokacin da Firaministan ƙasar ya tashi yin magana, ya bayyana cewa wannan kuɗi da Jamhuriyar Nijar za ta samu za ta rinƙa gina ƙasar ne mai cin gashin kanta. A cikin kalamansa ya nuna cewa a yanzu ne Jamhuriyar Nijar za ta fara cin gashin kanta ba tare da kowace ƙasa na tatsar wani abu daga arzikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba. Jamhuriyar Nijar dai ƙasa ce mai ɗimbin arziki, musamman ma na ƙarƙashin ƙasa, wadda ta shafe shekaru ana kwashe su ana kai su wasu ƙasashen, musamman ma arzikin uranium da man fetur da zinare da gwal da tagulla da dai sauransu. Yanzu dai al'amura sun saita inda ake tunanin cewar ƙasar za ta samu gagarumin ci gaba, musamman ma idan aka fara haƙo wannan man fetur, wanda a da a kowace rana ana haƙo ganga 20,000, yanzu kuma zai koma ganga 110,000, wanda Firaministan ƙasar ya ce nan da shekarar 2026 za a mai da shi zuwa ganga 200,000. Wannan dai ba ƙaramin ci gaba ba ne wanda masana suke cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta shiga cikin jerin ƙasashe masu arziki a duniya nan da waɗansu 'yan shekaru. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ya tabbatar ya sa al'ummar ƙasa su amfana da arzikin ƙasarsu. Ubangiji duk mai kwashe dukiyar ƙasar yake kai ta wani waje don biyan buƙatarsa, Ubangiji Allah ka shirye shi, amin summa amin.